Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu.
Tarkashi, alhamdulillahi. A 'yan kwanakin ta'addan ƙasar ta Najeriya sun fara shiga taitayinsu bayan yadda jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya suke musu ɗauki ɗaiɗai, wato dai one by one. Tabbas masu saurare, a halin yanzu sojojin ƙasar ta Najeriya fa sun riga da sun farma 'yan ta'addojin da suke ganin cewa lallai sai sun ga bayan, wato dai sai sun ga bayan mutanen cikin ƙauyen nan na Zamfara da Sokoto da kuma dai fa ƙauyen nan na Moriki da kuma ƙauyen nan na Katsina. Masu saurare, suka gyara zama tare biyan markashin wannan bidiyon namu domin ganin yadda aka ba wa sojoji fa cikakkiyar oda da dama akan 'yan ta'adda, abin da su jima suna fata yanzu ya faru. Masu saurare, amma kai tsaye fa kafin mu dangana za ku na rahotannin namu, samu su farin ya kasance wannan shi da fake nan son ku na farko dai da cikin mai albarka da ku subscribe tare da mana alamar kira sanarwa fa kamar haka. Ga dai ci gaban rahotannin. Hafsan tsaron ƙasar ta Najeriya dama fa gabaki ɗaya Janar Christopher Musa ya ce dama ƙiris suke jira ganin cewa tabbas fa sai ya kawo gawar Bello Turji Kacalla gabansa da shi da yaransa. Domin tabbas fa an nuna musu cewa sojoji ba sa'annin 'yan ta'adda ba ne ba. Amma sai dai kuma fa wani ɓangaren, masu saurare, shaɗin musulunci Murtala Asada Sanna Sokoto ya yi martani kan batun wato dai Ministry of Defense, wato dai Badaru, yayin da yake cewa tabbas fa in dai fa an kamo fa Bello Turji Kacalla, kada a kashe shi, a bari ya zo shi da shi su gana, su yi interview, su yi muhadara, domin tabbas an nuna mai cewa a halin yanzu an fi ƙarfin shi a Najeriya. Kawai dai dama fa ɗaga mai kafa ake yi, shi yasa yanzu yake yin abin da ya ga dama a ƙasar ta Najeriya. Tabbas masu saurare, kwanan nan muke son wasu zafafan rahotannin cewa wasu daga cikin su ma fa 'yan cikin wato dai fa Sabon Birni da kuma dai fa ƙauye da kuma ƙauyen nan na Raba da kuma dai fa sauran wasu ƙauyukan, masu saurare, sun fara gajiya. To tabbas a halin yanzu sun fara yin kukan kura, suna hawa kan 'yan ta'adda ga duk wanda bai zo wato dai fa zai ci zalin al'umma, kuma dai wato masu saurare ya zo fa tabbas zai yi wato dai zai fa ga wato dai duk wasu kalar 'yan wato dai 'yan ta'addar da suka zo da niyya ko kuma dai fa yunƙurin ganin cewa sai sun wato dai fa ga sai sun san yadda suka yi suka kawo wato dai fa ƙarshen mutanen ƙauye. Tabbas masu saurare, a halin yanzu wannan dai mutane sun fara kashe wannan 'yan ta'adda tare kuma da ƙona su tare kuma da kama su, suna wato dai fa miƙa wa jami'an tsaro su domin ganin cewa tabbas fa an masu hukunci daidai da abin da suka aikata. Domin tabbas masu saurare, in ba ku manta ba dai, gwamnan da ya jihar nan na Zamfara na wato dai fa Katsina, wato dai Malam Umar Dikko Raɗɗa, dama ya bayyana cewa tabbas kamata ya ce duk wani kalar namiji da yake cikin ƙauyen nan na Zamfara da Katsina da Kebbi da Sokoto, kamata ya a ce fa su tashi su jajirce ganin cewa sun kare al'ummarsu ga duk wani abu da zai iya samun su na wato dai fa masifa ko wani abin. Masu saurare, duka nan muka kawo ƙarshen labaran namu na yanzu dai, sai mu tara a cikin labaran namu na anjima da muka kawo sai har labaran. Masu saurare, mu huta lafiya, Allah sa kuma dace, amin summa amin. Allah sa mu cika da kyau da imani, ba mu ikon dacewa, mu huta lafiya.